Bayani akan sabuwar rundunar ƙasashen AES mai suna Israel. A rahotannin da muke samu tun daga ranar jiya, wasu bayanai suke nuni da cewa ƙasar AES tana shirin kafa wata sabuwar runduna mai sunan Mala'ika Mutuwa Isra'ila. Wannan dai ta zo daidai da lokacin da ƙasashen suke yunƙurin samar da wasu tawaga wadda za su ci gaba da yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a cikin ƙasar. Tawaga ta jami'an tsaro mai matuƙar haɗari wadda za ta samu horo na musamman wanda ya sha bamban da sauran jami'an tsaro suke samu. A yanda ake bayyanawa a rahoton an ce tuni ƙasar Burkina Faso ta kafa wannan rundunar ɗauke da kimanin dubu sojoji ko kuma ɗauke da mambobi 2,400. Daga ina wannan labarin ya fito? Shin labari ne na gaskiya? Shi ne abin da za mu tattauna a cikin wannan bidiyon. Magana ta gaskiya dai, wannan labari ya yamutsa hazo a kafofin yaɗa labarai kimanin awanni 24 da suka gabata. Mutane da dama suna turo mana bidiyoyi da kuma saƙonni akan cewa menene gaskiyar batu. Magana ta gaskiya dai, wannan labari ne mai matuƙar muhimmanci kuma abu ne wanda ya kamata mu ajiye hankali mu fahimce shi domin yana da matuƙar amfani. Akwai lokuta da dama wanda ake amfani da soyayyar da al'umma suke ma ƙasashen AES domin cimma wasu buƙatu ko muradu. Ko na janyo hankalin masu bibiya a kafofin yaɗa labarai ko kuma neman plus da wasu abubuwa makamantan wannan. Wannan labari dai labari ne mara asali ko kuma tushe. Sai dai idan muka dibe shi daga wani ɓangare kuma, labari ne wanda zai iya zamantowa gaskiya. Kowa ya sani yadda ƙasashen AES a halin yanzu suke ɓoye abubuwa masu muhimmanci ga ƙasashen duniya wanda ba su cika bayyanawa ba, sai dai a gani a aikace. Idan aka yi diba da wannan hanyar, za ta iya kasancewa labarin ya zamanto gaskiya. Duk da kasantuwar ƙasashen AES suna ɓoye abubuwa masu muhimmanci, amma akwai wasu bayanai wanda suke hutawa daga ƙarƙashin ƙasa daga bakin hukumomi ko kuma makusantan gwamnatin, wanda ke tabbatar da cewa wannan labari gaskiya ne kuma baya da bashi da shakku, babu shakku a kan shi. Amma dai wannan labari gaskiya babu wata kafar yaɗa labarai ko kuma wasu bayanai wanda suke nuni da cewa wannan labarin gaskiya ne. Ana dai yaɗa shi ne domin cimma wasu buƙatu ko muradai. A yanda aka bayyana dai, ita wannan tawaga ta jami'an tsaro mai suna Israel za ta samu horo daga ƙasashe kimanin guda huɗu: Niger, Mali, Burkina Faso, ƙasar Rasha da kuma Ethiopia ko kuma in ce Habasha. Wannan su ne ƙasashe guda biyar wanda aka bayyana cewa jami'an tsaron za su samu horo daga wajen zakakuran masu horarwa a wannan ƙasashe. Idan muka bayyana abu ne idan muka yi bincike na idan muka diba wasu muhimman abubuwa, abu ne mawuyaci ƙasashen AES su tura jami'an tsaron su ƙasar Habasha. Domin ta kowane ɓangare ƙasashen AES sun ma ƙasar Habasha fintinkau ta kowane fanni. Kenan babu dalilin da zai sanya ka ta wajen na ƙasa ko wanda ka hishi komai neman ilimi. Duk da cewa ilimi babu na kaso wajen neman shi koda a wajen wane ne. Wannan shine alamun shakku, kuma ƙasashen AES tun tuntuni suna da alaƙa ta samar da jami'an tsaro na haɗin gwiwa, kuma horar da jami'an tsaro daga ƙasar Rasha wannan ba sabon abu ba ne. To saboda haka wannan ba hujja bace wadda za ta sanya mu gaskata wannan labari. Za dai mu ci gaba da zuba ido domin mu ga wannan labari zai zamanto gaskiya ko kuma akasin haka. Ƙasar Burkina Faso, a yanda aka bayyana, ita ce za ta jagoranci wannan al'amari kuma ita ce za ta ɗauki nauyin duk abubuwan da ake buƙata domin kafar wannan jami'an tsaro, kuma an bayyana cewa a ƙasar Burkina Faso masu aikwashinta. Wannan duk abubuwa ne dai wanda ake amfani da su domin cimma buƙata ko muradi. A matsayin mu na masu kawo labari da harshen Hausa, mun nisanta kanmu da wannan labari kuma mun tabbatar da cewa ba shi da asali barantana tushe. Kawai dai labari ne na ƙamzon kurege ko kuma zuƙi ta malle. Ba abin mamaki ba ne jami'an ko ƙasashen su samar da tawaga makamancin wannan, amma a halin yanzu ba buƙatar wannan. Duba da yadda ƙasashen suke gab da ƙaddamar da tawagar wadda za ta yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. To kenan kun ga akwai buƙatar a zuba wannan tawagar mai adadin jami'an tsaro 5,000 cikin iyakokin ƙasashen a ga iya gudunsu. Idan har Allah ya sanya jami'an ko kuma rundunar ta ƙasashen AES ta kai matakin da ake buƙata ko kuma buƙatar ƙari, to za a iya mata ƙari daga 5,000 zuwa wani adadi. Idan kuma har buƙatar samun wani sabon yanayi ko kuma sabuwar wata tawaga ta musamman ko bataliya mai ƙarfi wanda ya sha bamban da wannan, to ba abin mamaki ba ne a iya ƙaddamar da ita, amma ba kamar ta hanyar da aka bayyana ba, domin ƙasashen suna da hanyoyi daban-daban ta yadda za su iya kafa wannan tawagar ba tare da an fuskanci wata matsala ko kuma ƙalubale ba. Amma dai a wannan lokaci, maganar gaskiya, ƙasashen AES ba su da buƙatar wannan, domin suna da jami'an tsaro masu ƙarfi da ƙwarewa ta kowane fanni, sai dai kawai buƙatar ƙarin kayan aiki da kuma samun goyon baya daga wajen al'ummar ƙasa da kuma tabbatar da cewa sun yi abin da ya kamata bisa gaskiya kamar yadda suke.
Saboda haka jami'an tsaron na wannan lokaci muna masu fatan alkhairi, kuma muna fata insha Allahu za su ba da abin da ake buƙata domin kawo cikakken zaman lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa. Ba mu ce ba ya tabbata 100% ƙarya ba, amma dai gaskiya babu wani bayani wanda zai inganta wannan labari ya zamanto gaskiya. Saboda haka mun nisan da kama da wannan labari, ba mu da masaniya akan shi.